Ai musulunci cewa ayi rahama. Ga hadisin manzon Allah yayi addu'a sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga shugabanni, ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, ya Allah, duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata ya zama shugaba a cikin su, fa shakka alaihim, ya kuntata musu, fashkuk alayya, Allah ka kuntata musu shi ma. To ina su ji daɗin dukiyar da suke samu? Ga addu'ar manzon Allah. Za su tara dukiyar, amma wani daɗin za su ji da ita? Bal ma dama ba daɗin suke ji ba, sun riga they are all expired, sun gama rayuwarsu su. Ɗabi'a ce mu da aka gadar mana ta wannan tsarin siyasa ɗin. Duk waɗanda suka zama su ne rayuwarsu ta ƙare ko su ne shugabannin namu. Na farko sun tara dukiyar ma mai za su ji a wani daɗin za su ji? Ba daɗi, saboda sun riga duk sun girma, ba su da lafiya. An kawai zalunci ne tsantsa kawai. Su tara dukiyar su yi mai da ita? A ce mutum ɗaya ya saci biliyan 80, mutum ɗaya ya saci biliyan biliyan fa,